ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na al'imamu Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabu Tauhid, wallafar Shekul Islam al'imam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala. Wanda wannan shi ne darasi na 28 ne ko da tara? Darasi na 29. A yau muna daren 17 ga watan Rajab, hijira tana da shekara 1445, wanda yake daidai da 28 ga watan ɗaya miladiya 2024. Idan ba manta ba, muna cikin babin da malam ya yi mataki da babin da ke nuna cewa na nassoshi da suka zo, babu ma ja'a anna ba'd hadhihi al-umma ya'budu al-awthan. Mun karanta nassoshi wanda malaika a wannan babi. A yau za mu tashi a gabar da malai yake cewa fihi masail. A wannan babi akwai matsaloli da ya kamata mu fahimce su ƙarƙashin nassoshi da malam ya gabatar a harkon babin na ainihin Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Al'ula, mas'ala ta farko, malam ce tafsiru ayatin nisa. Mun fahimci fassarar wannan aya wadda take a Suratun Nisa, wadda mala ya buɗe babin da ita: alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna bil jibti wat taghut. Mun fahimci fassarar wannan aya da kuma bayanin cewa asuli tana magana ne kan Yahudawa, wanda an ba su wani kaso na ilimin littafi na Taura, amma ka wayi gari suka yi watsi da ilimin nan da Allah ya ba su na ilimin littafin Attaura, suka koma suka bi harkar aljibt, wanda shine sihiri, wa taghut, da kuma bautar wani Allah. الثانية, مسألة تبيو, تفسير آية المائدة. Fassarar wannan ayar da ta zo a cikin Suratul Ma'ida, wadda ita ma tana magana ne kan Yahudawa. Qul hal unabbi'ukum bi sharrin min zalika masubatan 'inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir. Wanda cikin wannan ayar ita ma Allah ya bayanin mummunar makoma da sakamako na Yahudawa a gurin Allah, da kuma kasantuwarsu Allah madaukakin sarki ya la'anci bijirarrunsu, da kuma cewa ya musu hushi, kuma yi waɗansu hukuma ma tun a nan duniya, ya maida su birrai da kuma aladu, da kuma a cikinsu akwai waɗanda suka bauta ma gumaka kuma bayan Allah madaukakin sarki. الثالثة, مسألة uku, تفسير آية الكهف. Mun fahimci ayan nan fassararta wadda ke cikin Suratul Kahfi, wadda take magana kan Nasara da suka samu rinjaye a kan lamarin Ashabul Kahf, har suka ce za su gina wuraren ibada.
Akan kaburburran waɗannan Ashabul Kahfi ɗin. Qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida. To ita ma wannan ayar tafsirin ta ya gabata. Malaci ar-rabi'a, mas'ala ta huɗu, wahiya, ita wannan mas'ala ɗin ta huɗu, ahammuha, ita ce mafi mahimmanci daga cikin waɗannan mas'alolin. Wannan matsalar kuma shine ma ma'anar iman bil jibti wa taghut fi hadha al mawdi'. A cikin wannan gurin da muka karanta, wanda Allah madaukakin sarki ce yu'minuna bil jibti wat taghut ɗin nan, to me ake nufi da aljibtu a nan da kuma abin da ake nufi da at-taghut? A fassarar Umar bin Khattab wadda ta gabata gare mu, Umar ya fassara aljibtu da cewa shine as-sihr, wato sun koma suna mu'amala da ainihin sihiri, kamar yadda Allah ya ba da wannan labari a Suratul Baqara, yayin da suka yi watsi da abin da manzo Allah alaihi salatu wassalam ya zo musu da shi. To wattaba'u ma tatlu shayatin, sai suka bi abin da shaidanu ke karantawa ala mulki Sulaiman. Sannan ce at-taghut shine ash-shaytan, wato shaidan. To shine nan malam ya aza alamar tambaya, me ake nuhi da cewa Yahudawa sun yi imani da aljibtu da at-taghut a cikin wannan wurin? Hal huwa i'tiqadul qalb? Shin ana nuhin har a zuciyarsu sun yi imani da aljibtu kuma sun yi imani da at-taghut? Wato a zuciyarsu sun gamsu sun yi imani da sihiri, yadda su da shi yasa ma suke bin shi, suke aikata shi. Haka sun yi imani da bautar gumki ko bautar shaidan har a zukatansu. Kaga idan wannan ne, babu ko shakku sun yi ridda, saboda ta'atu sihir, mutum ya rinka yin sihiri, imani da sihiri da mu'amala da shi, wannan kufrun, kafirci ne. Daga inda Allah madaukakin sarki yake cewa wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, har zuwa inda Allah yake cewa walau annahum amanu wattaqaw lamathubatun min indillahi khair law kanu ya'lamun. A siyaƙin waɗannan ayoyi guda biyu, malamai sun fitar da wurare guda biyar wanda a cikinsu akwai kahirtar da sihiri ko neman ilimin sihiri ko komai yin sihiri. Wurare guda biyar a cikin waɗannan ayoyi guda biyu, wanda kaga wannan sai zamanto duk wanda yake mu'amala da sihiri sai zamanto mutum ne wanda yake murtaddi, yayi ridda. Shi yasa babin da malam zai kawo mai bi ma wannan babi sai ya kulla babu ma ja'a fi sihir, babin da za ya tattauna abin da ya shahi sihiri. To haka at-taghut din, ba Allah ya ce wa abada at-taghut, daga cikin saƙon suka bauta ma dagutu. To bautar at-taghut ɗin nan, wanda kaga shi ma wanda Yahuda suka yi kufur ne, kahirci ne. Ko dai ya zamanto sun bauta ma shaiɗan, idan mun ji at-taghut shi ne shaitan, ko kuma ya zamanto waɗansunsu daga cikinsu, malamansu kenan, sun zamanto taghut ga mabiya, ta yadda za su haramta musu abin da Allah ya halatta, ko su halatta musu abin da Allah ya haramta. Wanda wannan yana daga cikin ɗabi'un Yahudawa. Fawailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Allah ya ce bala'i da wani ya tabbata ga wanda suke rubuta littafi da hannayensu, sun mai ƙulu da haza min indillah. In suka rubuta abin da suka rubuta, sai su ce kuma daga Allah yake. Nasu hukuncin na zalunci da ta'addanci sai su jingina shi ga Allah madaukakin sarki, ba dan komai ba, liyashtaru bihi samanan qalila, kawai don su samu wani dan kuɗi da dan abun duniya na daban. In ka ba malamin da Yahude da ya lalace kuɗi, sai ya canza aya a cikin Attaura. To kaga wanda yake wannan sharri ya zama ɗagutu kenan. To kai kuma imani da shi da yadda da shi Akan ya halatta ma abin da Allah ya haramta, ko ya haramta ma abin da Allah ya halatta, to ya zamanto taghut gare ka kenan. Wanda wannan gaga shi ma kufur ne, kahirci ne. Mala ce an huwa muwafaqatu ashabiha, ko ana nuhin su Yahudawa, abin da ake nuhi da imaninsu da aljibtu da at-taghut, sun yi muwafaƙa ne kawai da masu yin harkar bautar at-taghut da kuma masu mu'amala da aljibt. Sai zamanto ba su ke yi ba, waɗansu ne ke yi, sai suka yi muwafaƙa da su. Ma'a bughdiha, tare da cewa a ransu suna kyamar abinda waɗancan ɗin ke yi. Wa ma'rifati butlaniha, sannan sun san cewa abinda masu aljibtu da bautar taghut ke yi, sun san da cewa ɓata ce, ba gaskiya ba ne. Kamar misali a dai wannan aya ta alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, ai a ƙarshen ayar Allah cewa wa yaquluna haula'i ahda min alladhina wa yaquluna lil ladhina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila. Sukan ce kahirai, mushrikai masu bautar gumaka sun yi zamantowa shiryayyu sama da masu imani. Su ba bautar gumki suke yi ba misali, ba su bautar Lata ko Uzza, amma su Abu Jahal da su Abu Lahab da sauran gumaguman kahirci wanda sun san cewa mushrikai ne har a hukuncin Attaura, to sai aka wayi gari saboda sun yi musu abin da suke so, sai suka ce ha'ula'i ahda min allazina amanu sabila, sun yi shiryuwa saboda annabi da sahabbai. An fahimci wannan? To kaga a zahiri suna muwafaka da me? Da almushriku ne kenan. Sai a ku ai kun yi ma waɗannan shirya, ai ƙara kuma ku ne ma shiryayyu, waɗancan batattu ne. Sai zamanto a zahiri suna nuna musu muwafaka, tare da cewa a ransu sun san da cewa kan bata suke, sun san da cewa ba kan daidai suke ba, suna ma kyamar abin da suke a kai. To kaga wannan shi ma hukuncin mai yin wannan yana ɗaukar wajihi biyu, yana ɗaukar huska biyu. Akwai wanda yana nuna muwafaka ga kahirai saboda yadda da abin da suke a kai na kahirci, yadda da abin da suke a kai na kahirci, to wannan kafirun ne shi ma. Saboda ka'ida a wajen malamai, an riba bil kufri kufrun, yadda da kafirci kafirci. Duk wanda yake goyon bayan kahirai, yake ƙarfafa su, yake yabon su, ko yake tallafa musu, ya ba su taimako saboda yadda da abin da suke a kai na kahirci, to wannan ba ku shakku ridda ce. Shi ne abin da a Sheikh Muhammad bin Abdullahi ya ambata a cikin Nawaqidul Islam, cewa muzaharatul mushrikina ala muslimin, taimakon kahirai akan musulmai, wato taimakon su da aƙidar yarda da cewa abin da suke a kai na kahirci shi ne daidai, abin da musulmai suke a kai kuma bata ne. To wannan kaga sai zaman ridda ce. Amma muwafaka ta zahiri da karkata zuwa kahirai ta zahiri, wadda a ran shi ya san cewa batattu ne, ba musulmai ba ne, kuma baya son su, baya son addinin su, sai mai ta yiwu wata maslaha ya samu ta duniya, to wannan bai zamanto a ridda, sai dai zamanto kabira ce min kaba'irin dhunub. Misali yanzu idan kuka ɗauka abin da ya faru ga Hatib radiyallahu an, na sirrin Annabi alaihi salatu wasalam da ya ɗauka ya rubuta zuwa ga kahiran Makka don wata maslaha shi shakhsiyya wanda ta shafi duniya, wanda kaga wannan wani nau'i ne na ba su goyon baya, wani nau'i ne na ƙarfafar da su, wani nau'i ne na ɗaukar sirrin musulmai a basu. To da Allah ya sanar da Annabi alaihi salatu wasalam, kamar yadda yake a Sahihul Bukhari, cewa ya baiwa wata mata takarda za ta je ta kai saƙonta a wajen Ƙuraishawa. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya sa su Ali bin Abi Talib su je daidai wajen wani lambu, ya ce su tare daidai nan, akwai wata mace tana ɗauke da wani saƙo, su karɓo shi su zo da shi. Suka zo suka yi mata barazana, ina saƙon da ke gare ki, kaza kaza kaza. Ta ce ita ba ta da wani saƙo. Suka ce mata, to wallahi ko za mu caje ki.
Tunda Annabi ya gayi cewa akwai saƙo tare da ke, to babu shakku Annabi alaihi salatu wassalam magana shi daidai ce. Shine sai ta saka hannu a gashinta ta ciro saƙo. Sai aka cewa da aka zo da saƙo, aka cewa ashe ai Hatib ne ya rubuta saƙo zai tura ma kahiran Makka, yana ba su labari game da wani shiri da kimtsi na ainihin musulmai. To yayin da ya zamanto wannan abun idan mutum ya yi shi, yana iya yiwa ya yi shi ne saboda yadda da kahirai da addininsu, kuma tana iya yiwuwa wani abu ne ya ja shi na ko dai daga shaidan ko talallabiya ko sauransu. Yana iya zama kahirci, yana iya zama abin da ba kahirci ba. Shi yasa sai Annabi ya yi istifsari a gurin shi alaihi salatu wassalam, ya ce mishi: ma hamalaka ala hadha? Kai ko mi ya kai ka yin wannan? Tunda shi Umar bin Khattab ya ce a bashi dama kawai ya tura shi lahira, ce a bar shi ya sare kan wannan minayikin. Wanda masu afkar na khawarij, masu tunani na khawarijawa, su yadda suke fassara wannan hadithi, wanda zaka ji irin su Abdulaziz al-Taraifi da makamantansu, sai su ce wai abin da ya sa Hatib bai yi ridda ba saboda ɗan Badar ne. Kun fahimci fassarar? Wai saboda ya halarci yaƙin Badar yasa bai yi ridda ba. Alhali alkufru kufrun, kahirci kawai kahirci ne. Kahirci bai da alaka kai dan Badar ne ko ba kai ba dan Badar ba ne. Idan mutum ne Badri yayi kahirci, sunan shi kahirci. Idan musulmi, idan wanda ma ba Badri ba ne, gama garin musulmi ne, sunan shi kahirci. Sai dai abun yahtamilu wajhaini ne, yana ɗaukar huska biyu ne, yana iya zama kufur, yana iya zama kabiratu. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya nemi istifsari a wajen Hatib, da ya gaya mai sai ya ce mishi wallahi bai wannan ba saboda ridda daga musulunci. Ya ba da uzurin da ya bayar, wanda da shi Annabi alaihi salatu wassalam ya yi mishi hukunci. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, qauluhum, maganar su Yahudawa da suka ce innal kuffara, suka ce ai waɗannan kahirai, wanda waɗannan kahiran alladhina ya'rifuna kufrahum, wanda su Yahudawan da kansu sun san kahircin kahiran, su Yahudawan su da kansu sun san kahircin kahirai, amma suka ce musu ahda sabilan minal mu'minina, sun yi zamantowa shiryayyu sama da muminai, wato sama da Annabi alaihi salatu wassalam da sahabban da suke tare da shi. To wanda wannan maganar babu ko shakku magana ce ta ridda. Mutum ka ce musulmai wanda suke masu imani da jin tsoron Allah, ka fifitar da kahirai a kansu, to wannan kalma ce ta ridda da hita musulunci. Saboda me? Saboda a cikin shi akwai tafdilul iman alal kufr, fifitar da imani akan kafirci. Duk wanda ya fifitar da imani akan kafirci, to wannan ridda ce. Duk wanda ya fifitar da kafirci akan imani, to wannan ridda ce. Amma abin da imani shine fifitar da imani akan kafirci ne. To kaga yana kusa da wannan fifitar da 'yan bid'a akan Ahlus sunna, yana kusa da wannan. Shi ma abu ne mai girma mai muni, a jika kana sukar Ahlus sunna saboda kare 'yan bid'a, ko a jika kana fifitar da 'yan bid'a akan Ahlus sunna, ko a jika kana neman ma 'yan bid'a uzuri a lokacin da kake aibata Ahlus sunna kuma. To wannan ya nuna cewa akwai bid'a ce tare da kai. Dan mutum ba zai taba fifitar da sunna ba, ba zai taba fifitar da bid'a ba akan sunna, kuma ya zamanto shi din Ahlus sunna ne da gaske, ba za ta taba yiwuwa ba. An fahimci wannan? Da haka waɗannan maganganun gashi mutum yana yin su, to ko da yana jingina kan shi ga sunna, to kawai yana yaudarar mutane ne, yana yaudarar mutane ne. Kamar irin wanda za ka shi zai hito misali ya rinka ce ma 'yan Shi'a jahilci ne gare su, a ba su uzuri, ba su gane ba ne. A lokaci ɗaya kuma ya ce minahikai cikin Ahlus sunna ake samun su.
Su Ahlus sunnan ba su da uzuri. Har da buga misali, gaji mutum ya bar, ya ce maka mutum ya bar gemu, ya ɗage wando, ya riƙe asuwaki, yana cewa ana salafi, ya ce to cikin waɗannan ake samun minahikan. Amma su yan shi'a ya kamata a yi musu rangwame, ya kamata a sassauta musu saboda ba su fahimta ba ne. Cikin Ahlus sunna wanda suke musulmi na ƙwarai, in kana neman cikin Ahlus sunna zaka neme shi, mataki na farko kenan. To sai kace cikin waɗannan adda minahikai, amma wanda suke cewa Qur'ani akwai ƙari da ragowa, wanda suke hukunta sahabbai da kahirci da ridda, irin su Abubakar da Umar da Uthman da irin su Aisha da irin su Hafsa, suna musu hukuncin ridda da kafirci, su waɗannan a ba su uzuri. Wanda suke ganin a imma ɗinsu 12 sun taka matakin da ba annabi mursali ko malak mukarrab, ba annabi ko mala'ika da ya taka shi, waɗannan a ba su uzuri. Amma Ahlus sunna tunda suna maka raddi, to fihimul munafiquna, a cikin su ne za a samu munafikai. Wai har ta kai da mutum ya ce wai wanda duk wanda ya mishi raddin zuwa Iran to munafiki ne. Sai ka rasa su waɗanda ake bika ma wannan karatun da suke zaune suna saurare, waɗansu su ma har da kabbara ko nishi, ka rasa wani irin hankali ne gare su, wani irin ilimi ne ake baka haka wanda ake gurɓata maka Ahlus sunna ana suka. Yanzu Dr. Ahmad ɗan gidan Gumi, wanda shine waɗannan maganganu, ɗan gida Sheikh Abubakar Gumi rahimahullah, in ba yaudarar mutane ba, wa zai tsammani a ce Dr. Ahmad zai iya hitowa ya ce maka Iran ke girmama malamai, ƙasar Saudiya na walaƙaitar da malamai? Wa zai tsammanin wannan da gare shi? Saboda in kowa bai ci albarkar Saudiya ba a duniya, da shi da mahaifin shi sun ci. Kyauta, ja'iza, kyauta da ake baiwa wanda suka yi bijinta ta ilimi ko bijintar da'awa ko malanta a duniya, saboda karrama mahaifin shi da girmama shi, tun daga Najeriya har Saudiya aka kira shi aka bashi ita. Walaƙaitar da shi ne aka ko girmama shi ne aka yi? Shi da kanshi, shi Dr. Ahmad ɗin ya yi karatu a nan Makka, a can ne ya samu digirin da yake kuri da shi a yau ɗin, har yake cewa ashe a irin karatun shi daga hoton ya samo shi, ya ci shinkafa kaza, suka mai duk wata alfarma wadda da karatun da ya yi can yake ganin ya ɗara duk wani wanda yake renawa, amma duk ba a girman malamai ba. Sai yaushe? Sai lokacin da Iran ta kira ka, wanda farautar ka ce ake yi, ana so a baka kwangila ne, to a lokacin aka fara girmamar da malamai. Wai kuma saboda wai da an gan shi da rawani, wai da an gan shi da rawani ko kashe ba a sa mai ba akan abun nan ɗin shi, passport ɗin shi. To me amfanin an girmama ka da rawani amma ana tsine masabban da ka yadda da su? Me amfanin haka? Yanzu misali da za a samu wani kasa rawani sai ya girmama ka saboda rawani, amma kuma yana tsine ma iyayenka, me amfanin girmama da ya maka? To amma ire-iren su Dr. Ahmad, me yasa suke yada irin wannan aƙida? Gaskiya da yawa daga cikin malaman da wajibinsu ne su yi magana a kai, su ne suke shiru. Shine illar ƙin aiki da manhajin salaf kan ɗan bid'a. Za a ga mutum, waɗansu ma har ziyara suke. Dubi yanzu wannan Musa Yusuf Asadu, a can shekarun baya ba irin raddin da bai mishi ba, amma kuma sai gashi daga baya shi ma ke kai mishi ziyara. Wanda kenan kaga babu mai alwala'u wal bara din kan aqidar, an ki ɗabbaka shi, an ki ɗabbakawa. Haka za ka Kabiru Gombe ya zo tafsiri Kaduna, ya ida ya je mai ya je ya kai mishi ziyara. Wanda Dr. Ahmad Da shi da sunna hannun riga ne, ba su ma haɗa hanya ba, ba su haɗa hanya ba wallahi. Dan babu malamin sunna a duniya wanda zai kalli Sahihul Bukhari ya ce ma Bukhari ya ɗebo hadisan shi ne daga bola, daga bolar da su Imam Malik suka warga. Babu malamin sunna da zai gaya maka wannan magana, babu shi. Amma haka yake kallon hadisan Bukhari, haka zai zauna a cikin wannan kogon da yake zaune a ciki ya ce maka hadisi kaza da ke Bukhari hadisin ƙarya ne, wanda a duniyar malaman hadisi ba san wannan ba. Ba wani malamin hadisi da aka sani a tarihi wanda ya kai malamin hadisi da zai ce ma a Bukhari akwai hadisin ƙarya, babu wannan. Amma sai a bakin wa? A bakin Dr. Ahmad zaka ji wannan, wanda asali ba malamin hadisi ba ne, baya da alaka da ilimin hadisi. Sannan abin da zai ƙara baka mamaki, irin yadda yake bin aƙidun Ahlus sunna yana rusawa, yana bin aƙidun Ahlus sunna yana rusawa. Ya ce maka Annabi Isa ba zai dawo ba, tare da cewa ga hadisai mutawatirai daga sahabbai daban-daban, hadisai mutawatirai, amma ya iya ture su ya karyatar da su. Yayin da zai kalli dattijan malami wanda ya ƙare rayuwar shi a sunna da yi hadisai hidima irin Albani, ya kira shi da khabith. Wai irin wannan ne zai zauna yau a kujera ya ce wai yara ko ɗalibai ko malamai 'yan social media ba su da tarbiyya. Wanda zai kallon irin Albani wanda ya girmi baban shi a komai, a ilimi da shekaru ya girmi mahaifin shi, amma ya ce mai khabith. Kuma irin wannan ne zai zo yana jiran wai wani ya girmama shi. Ai ka yaudar kanka, ka yaudar kanka. Sannan kuma a lokaci ɗaya, me yasa yake musguna ma Albani? Rikicin gado bai haɗa su ba, kujerar malanta ma bata haɗa su ba, amma me yasa yake cin mutuncin Nasiruddin Albani? Saboda matsayin shi na malamin sunna kawai, ya yi ma sunna hidima. Saboda me yakan ce maka a su Ibn Salah sun ce an kulla babin tashihi da tad'ifi, to amma kuma shi a yau yana soki hadisi a Bukhari. Me ya zunubin da Albani ya mishi saboda yana tashihi yana tad'ifi? Albani ya yi laifi, amma shi zai zauna. Shi yasa wata rana da ya karanta hadisin man adali waliyan, da ya soki hadisin, sai wani ya rubuto mai takarda cikin tambayoyi, aka ce to kai ka ce ba tashihi da tad'ifi, ai kai ka soki ga hadisi a Bukhari. Sai ce ai ba ce ai da'ifi ba ne, wace ai akwai illa ciki. To irin waɗannan mutane wanda suke magana da sunan malanta, sunan Ahlus sunna, wallahi wajibi ne ku yi ma Ahlus sunna bayani, ku malamai, cewa waɗannan ba Ahlus sunna ba ne. Dr. Ahmad ba Ahlus sunna ba ne, baya da alaka da sunna ta kusa ko ta nesa. Ta nesa din in akwai wata alaka sai dai ka jona shi da mahaifin shi, ta alakar ɗa da uba. Amma dai ta ɓangaren a ce wani Ahlus sunna ne, a san shi da kira zuwa ga sunna, wannan ba aikin shi ba ne. Hasuli ma za ka ko da yaushe in ana ƙoƙarin kafa sunnar, ƙoƙarin rusa ta yake. A lokacin da 'yan Sunna TV suka fara sa karatun Kitabut Tauhid ɗin shi, da za ka ji karatun Kitabut Tauhid za ka tausaya mishi, za ka yi mamaki a ce yana digiri 3 yana Kitabut Tauhid irin wannan karatu, jan bakin ma aiki ne. Kuma shi da kanshi ya sani matsayin da ya samu yanzu, in ba albarkar wannan kujerar ta mahaifin shi ba ne, in shi ya zauna ya karantar ne, ya san bai sai ci wannan matsayin ba, ya sani. Amma saboda an jawo shi ya ci alfarman mahaifin shi, sakamakon da zai ma Ahlus sunna shi ne mai wannan abubuwan da yake ta yi. Allahu ta'ala musta'an. To da haka irin waɗannan suna rudar da mutane, musamman wanda bai karatu ba, musamman wanda bai karatu ba. Alkhamisa as-sadisa, mas'ala ta shidda, wa hiya al-maqsudatu bit-tarjama, ita ce ma manuhar mu da kulla wannan tarjama in ji malam, anna hadha, cewa shi wannan lamarin, labudda an yujada fi hadhihi al-umma, dole sai an same cikin wannan al'umma din. Shine me? Ashirk. Yadda aka samu shirka cikin ahlul kitab, daga cikin Yahudawa da kuma cikin Nasara, To babu makawa sai an sami cikin wannan al'umma, kama ta qarrara fi hadisi Abi Sa'id, kamar yadda wannan ya tabbata a hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, da Annabi ya ce: "La tattabi'unna sanana ko sunana man kana qablakum." To wannan sai nuna cewa wannan al'umma sai an samu masu bibiyar hanyoyin waɗanda suka gabace mu daga cikin Yahud da Nasara. To tunda Yahud da Nasara sun yi shirka, to kenan cikin wannan al'umma ma sai an samu waɗanda za su yi shirka ne. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, at-tasrihu, bayani qarara, bi wuqu'iha, da abkuwar ita wannan mas'ala din. A'ni, ina nuhin, ibadatal awthani fi hadhihi al-umma, bautar gumaka a cikin wannan al'umma, ita ce yake nuhin abkuwarta, fi jumu'in kathira, a cikin mutane masu ɗimbin yawa. Da Annabi alaihi salatu wasallam ce ba za a yi tashin kiyama ba sai an samu jama'a masu ɗimbin yawa daga cikin wannan al'umma waɗanda za su bautar gumaka. To wanda kuma yau in ka kalli waƙe inda ake rayuwa, za ka akwai shirka cikin musulmai har yanzu. Wata shirkar ma da sunan musulunci ake yin ta, da sunan girmama salihai. In mutum ya tuntuɓe sai ya ce Tijjani, ko in ya tuntuɓe ce Jelani, ko ya ce Ɗan Fodiyo, ko mutum mota za ta faɗi da shi sai ka ji yana kiran Inyashi ko abin da ya kama da haka. Wanda wannan shirka ne. Ko a zo ana ɗawafin kaburburra, ana shahonsu, ana shahwa ma jiki, ana neman albarka, ana tabarruki. Wannan duka ayyuka ne na ainihin shirka da ake da yi ma malamai sujada, musamman sufaye, a durkusa gaban malami a yi mai sujada da sunan girmamawa, wanda wannan duk shirka ce da ake yada a cikin al'umma, kuma akwai da cikin al'ummar musulmai. Athamina, mas'ala ta takwas, al'ajabul ujab, abun mamaki mai baiwa mutum matuƙar mamaki, shine mai khuruju man yadda'i nubuwa, a samu masu da'awar cewa su annabawa ne, masu da'awar annabta, masu da'awar annabta. Mala ya ce mislul Mukhtar, kamar misalin al-Mukhtar ibn Abi Ubaid al-Thaqafi, wanda wannan mutumin asulin shi ya bayyana ne a farkon khalifancin Ibn Zubair, Abdullahi ibn Zubair radiyallahu anhu. Da ya tashi yaudarar mutane, me yayi? Sai ya bayyana wa mutane cewa shi masoyi Ahlul Baiti ne, yana son iyalan Annabi alaihi salatu wassalam, kuma ya da'awar cewa bai kamata a ce jinin Husaini radiyallahu anhu ya salwanta cikin al'umma ba, dole su bibiyi waɗanda suka kashe Husaini, su ma su kashe su ɗauki fansa. To kaga wannan tutar da ya ɗaga, duk musulmin ƙwarai yana son Ahlul Baiti, kuma duk musulmin ƙwarai zai so a ce waɗanda suka zubar da jinin Ahlul Bait su ma an zubar da nasu. To kaga wannan sai ba shi mai karbuwa. To wannan siyasar da ka gani a yau ita ce siyasar Iran, ɗaga tutar cewa su mabiya Ahlul Baiti ne, nuna wa musulmai cewa sun damu da matsalolinsu. Shi yasa duk inda kaga wata rigima ta taso, sai kaga Iran a sahun gaba wajen magana inda ta shafi musulmai. Saboda me? Iktisabin awatif, samun jawo zukatan mutane da tausayinsu game da Iran. Ba ga shirin za ka ji waɗanda ba su san ba mecece Iran da siyasar da za ka yi suna cewa a yau cikin ƙasashen duniya ba mai nuna ma Amerika ɗan yatsa sai Iran. In dai wannan fahimtar ce gare ka, to wallahi an ruɗe ka. Ana haɗa ne saman tebur, amma ana zura ma hannu, ana zura ma juna hannu a ƙasan teburin ne. Wannan hurjin musa ne kawai. Wallahi shekara na su buga mana inda gaske ne. Me hana buga ne? Shekara nawa ana zubar da jinin na Falastinawa, har yanzu ba su buga ba. Su buga mana inda gaske ne. To shine wannan siyasar da kake ganin ta Iran, nuna musulmai a ta'atuf ma'al muslimin. Duk inda aka samu wani musulmi ta sai su tashi su ma su ce ai su ma duk su aka, wallahi ba za ta yi ba. Kuma sai ka yi shiru, an wuce wurin. Yanzu ɗauki matsalar Falastini kawai. Duk shekarar da matsalar Falastinu ta taso, sai kaga suna hurjin musa, kai ka ce za su kai hari, kuma sai ga matsalar ta huce haka.
An fahimci wannan? Har aka wayi gari waɗanda ba su san haƙiƙanin aƙidar Shi'a da hatsarin Shi'a ba suna ganin ƙara Iran da Saudiya, ƙara Iran da Misra, ƙara Iran da Sudan, ƙara Iran da duwalul Khalij. Ka yi mugun kuskure. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. In kana so ka je ka binciki 'yan ta'addan Shi'anci a duniya wanda suke garuruwa daban-daban masu tayar da hankali, ka je ka bincika wa ke ba su makamai, ko aƙidar wa suke dako, ko siyasar wa suke yadawa. Yanzu baki nan Zakzaki a Najeriya, wanda in kaga Zakzaki da tahiyar shi an zauna lahiya, to kahiri ne ke jagoranci a Najeriya. Amma da musulmi ya hau, to an daina zaman lahiya. Amma a lokacin irin su Goodluck ko irin su Obasanjo, sai ka ji an naɗa shugaban zaman lahiya ma. An fahimci wannan? To irin wannan siyasar ta nuna wa mutum abin da yake so, in ya ji zahi kai ma ka ce na ji zahi, to wannan yakan sa mutum ka sabce soyayyar mutane. To irin wannan ne Iran ke yi ma mutane. Wa illa wani kishi za ka yi musulunci kana sukar sahabbai? Wannan kishi ne wannan. Abubakar ɗin da tun kamin fara saukar wahayi yake tare da Annabi alaihi salatu wassalam, har aka zo aka saukar da wahayi, aka zo a Makka tare yake da Annabi, hijira ma tare, aka rayu a Madina tare, a kabari ma a wuri ɗaya Allah ya haɗa su. Kuma wannan babban makiyinka ne, kuma kana son musulunci haka? Matar Annabi alaihi salatu wassalam Aisha, diyar Abubakar Siddiq, wadda a ƙirjin shi, a ƙirjinta Annabi ya rasu, yawun da suka haɗe da nashi, aka binne Annabi alaihi salatu wassalam a ɗakinta, hukuncin ridda suke mata, mala'ika suke ce mata. Maganar kishi addini ne wannan. Kuma kai ka san waɗanda ake kashewa a Falastinu ɗin galibinsu ba 'yan Shi'a ba ne ai. Galibinsu ba ɗan Shi'a ba ne, Ahlus Sunna ne, ko alal aƙalla ko musulmi ne alal aƙalla. To kai kana tsammanin ɗan Shi'a zai tausaya maka, kai musulmin da baka da aƙidar shi? Yaudarar mutane suna yaudarar kansu ne. To wannan al-Mukhtar ɗin da ya tashi sai haka, sai ya nuna cewa ai su masoya Ahlul Baiti ne, kuma dole a nemo jini da haƙƙin Ahlul Baiti. Sai aka waye gari ɗaruruwan mutane dubanni suka ba shi goyon baya a farkon lamarin, kuma ya yi ta bibiyar waɗannan mutanen, a kashe na kashewa, mai gudu ya gudu. Da ya yi ƙarfi, ta yi tahiya ta yi ƙarfi, to sai ya ce shi annabi ne, mala'ika Jibrila ya kama wahayi. An zo gurin, an zo inda ake so a isa. Shi yasa kamar yadda yake a Musnad Imam Ahmad, wata rana wani ya shigo wurin shi, sai yana da matashin kai guda biyu, hilo guda biyu, sai ya ɗauki ɗayan ya jefa mai, ya ce karɓi wannan. Ya ce wannan ma in ba dan da ɗan uwana Jibril ya zauna a kan shi yanzu yanzu nan ya tashi, da na jefa maka shi ma. Yana da'awar mala'ika Jibril yana kamishi wahayi. To wannan yana daga cikin wanda suka yi da'awar annabta. To abinda zai baka mamaki, ma a takallumihi bi shahadatain, kuma zaka ji yana ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wannan me zai nuna maka? Da yawa cikin mutane har yau ɗin nan da muke magana, su a gurinsu duk mai gayin kalmar shahada kawai musulmi ne, duk yadda ya kasance. Alhali za ka iya samun mutum yana gayin kalmar shahada amma mushriki ne. Yanzu me unhwanin kalmar shahada ga wannan mai cewa shi annabi ne? Ba ta da unhwani gare shi. To haka irin ƙasashen wanda za ga dan tsubba ne yana harkar sihiri, ko boka ne yana bautar aljannu, amma kuma shi ne a lokaci ɗaya ladan ma ko liman a masallaci kuma. Shi yasa yanzu aka zo ana magana kan mushrikai, da an ce mushriki galibi abinda hankalin mutane ke zuwa shine mai bautar gumki kawai. Amma wancan mai durƙusa ya yi ma shehi sujada mushriki ne shi ma. Wancan mai zuwa ya yi ma wani Allah yanka mushriki ne shi ma. Wanda in mota shi na neman haɗuwa zai ce Tijjani ko Inyasi ko Dan Fodiyo, mushriki ne shi ma. Duk da yana ganin kalmar shahada, kalmar shahada ya akwai abin da ke warware ta. Shi yasa malai ce ma a takallumihi bi shahadataini wa tasrihihi, da kuma bayanin da ya karara bi annahu min hadhihi al-umma, cewa shi dan wannan al'umman ne.
Wa annar rasula haqqun, kuma ya yarda cewa annabi Muhammad manzo Allah alaihi salatu wassalam da gaske ne, annabi ne daga Allah. To sai dai shi ma wai annabi ne bayan shi. Wa annal qur'ana haqqun, kuma ya yarda cewa qur'ani wa gaskiya ne. Wa fihi, kuma cikin qur'anin akwai cewa anna Muhammadan khatamun nabiyyi. A qur'anin ai Allah ya gai walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin, manzo ne da Allah kuma cikamakon annaba. To qur'anin da ya ce ya yarda da shi akwai wannan ayar a ciki, amma duk da haka ya ce shi annabi ne. An fahimci wannan? Wa ma'a hadha, tare da duk wannan kuma yusaddaqu fi hadha kullihi, kuma za ka mutane yana gaskata cikin duk waɗannan abubuwan da ya gani. Akwai waɗanda sai da suka mutu akan shi dan ba shi kariya. Ma'a tabaddil wadih, tare da cin karo da tibka da warwara wadda take bayyananna. Ba za ta yi ka ce ka yadda da ƙur'ani kuma wani ya hito ce shi annabi ne, kuma ka ce ka yi imani da shi kuma ka yi imani da ƙur'ani. Akwai tibka da warwara. Wa qad kharaja al-mukhtaru, shi wannan al-mukhtar din ya bayyana ne fi akhir asr as-sahaba, a ƙarshe ƙarshen zamanin sahabbai. Wa tabi'ahu fi'amun kathira, kaji mutane masu ɗimbin yawa suka bi shi bayan kaɗan ba. Saboda me? Mutane aƙidar suna zahin girgiza. Shi yasa duk wanda kaga fitina ta bayyana ta girgiza mutane, imanin shi ya tsira, to ba ƙaramar tabbatuwa Allah ya bashi a imani ba. Dan galibi fitina tahiya take yi da mutane. Yanzu duba a corona, wata jarraba da Allah ya jarrabi mutane da ita. Ana nan sai waɗansu suka kawo cewa in ka buɗe ƙur'ani a suratul baqara, lil fuqara'i alladhina uhsiru ɗinnan, a daidai nan zaka ga wani ɗan gashi. Mutane suka yi ta budawa, haka ya samun gashin. Kuma ni ina cikin waɗanda wallahi na same shi, amma lokacin da na buɗa shi, wanda muke zaune da na buɗa na gani ya ce kai, wannan in na ce na gan shi to ban san mi zai fara, kawai na wuce haka. Amma wallahi na buɗe ƙur'ani na gan shi. Ya zama mutane fitina a duniya. Wani da ya gani sai ya ɗauki hoto ya ce wallahi gashi na gani, ko ya bidiyo. To mi zai biyo baya? Sai aka ce ka jiƙa ka sha. To kaga da irin waɗannan fitintunu, kamin ka ce me, kamin ka ankara, in baka yi sai imanin kai ta yi, ta imanin kai ta yi. Sai mutum abu na shubuha ta farko da zaka samu, to qur'ani ne wani buɗa na samu. To ai qur'ani bai, shedan bai kusan qur'ani, bai kusan ta qur'ani. To tunda haka ne bari in shiƙa in sha. To daga nan komai zai iya faruwa kuma. Amma kaga da Allah ya taimaki mutane, malamai suka yi ta bayani kaza kaza da sauransu, sai aka waye gari matsalar ta biyo ta huce. Yanzu ina corona? Babu ta, an bar zancen ta. To shi yasa ko da yaushe mutum kai ƙoƙari ka tsare imaninka, gargabari ya yi maka wasa da imaninka. To a wannan al-mukhtar din, wannan wanda ya bayyana ne a ƙarshe ƙarshen zamanin sahabbai. To tun ahadun nubuwa, tun a zamanin annabi alaihi salatu wassalam, irin su Musailama suka bayyana, Musailimatul Kazzab, da irin su al-Aswad al-Ansi. Shi a Yaman ya bayyana, ya fitini musulmai kamar me, yayi ta kisan musulmai da zubar da jininsu. Malaman tarihi na cewa a radda annabi ya rasu alaihi salatu wassalam, ko a goben haka Allah ya halaka shi. Ku karanta Siyaru A'lamin Nubala, za ku ga tarihin shi. Haka akwai irin su Al-Harith ibn Sa'id, akwai irin su hatta mata Sija, har mata an samu wanda suka yi da'awar annabta, suka ce ya annabi cewa la nabiyya ba'di, bai ce la nabiyyata, yayi maza ya ce, bai ce ban da mata, bai ce da mata ba. Haka irin su Tulaiha al-Asadi, irin su Laqit, da irin su Ishaq al-Akhras, waɗannan duk sun yi da'awar annabta. التاسعة، مسألة ترى البشارة بأن الحق، البشر عند النبي عليه الصلاة والسلام يي نتشوى إتا gaskiya la yazulu bil kulliyya, gaskiya ba ta gushewa gaba ɗaya, kama zala fi ma mada, kamar yadda aka nemi gaskiya aka rasa ta cikin al'ummomin da suka gabata a can baya. Ita wannan al'umma, duk yadda fitina ta yi fitina, sai ka samu waɗansu tabbaci a gaskiya.
Akan gaskiya. Gaskiya ba ta bace a cikin wannan al'umma gaba ɗaya. La tazalu ta'ifatun min ummati 'ala al-haqqi zahirina ko 'ala al-haqqi mansurina. Waɗansu jama'a ba za su gushe ba cikin wannan al'umma, suna kan gaskiya, Allah na taimaka musu, hatta ya'tiyahum amrullah, sai lamarin Allah ya zo musu. Malai ce bal a'a, la tazalu alaihi ta'ifa, gaskiyan nan ba za a rasa wata jama'a ko da yaushe daga cikin wannan al'umma wanda suke a kanta ba. Al'ashira, mas'ala ta 10, al'ayatul uzma, wannan ayawar take mai girma. Annahum, ayar mai girma ita ce annahum, cewa su waɗannan jama'ar da ke tabbatuwa akan gaskiya, at-ta'ifatul mansura ɗin nan, ma'a qillatihim, tare da cewa ba su da yawa, la yadurruhum man khazalahum, wanda ya ƙi taimakon su ba zai cutar da su ba. At-takhdhir shine ga mutum yana buƙatar taimako, ya kamata ka tallafa mai, sai ka ƙyale shi. To rashin taimakon su bai cutar da su. Wala man khalafahu, ko dan ka saba musu a aiki ko aqida, wannan duk ba zai cutar da su ba. To kaga wannan wata aya ce, a ce jama'a ne yan kaɗan, kin taimaka musu bai rusa su, saba musu bai rusa su. Allah ya gaskiya da ya ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'a as-sabirin. Wanda wannan ina ganin wannan daga nan ne, wanda wannan zai tabbatar maka cewa suna tare da goyon bayan Allah madaukakin sarki. Alhadiya ashara, mas'ala ta 11, anna zalika sharta ila yawmil qiyama, wannan sharaɗin yana nan har zuwa tashin kiyama. Me sharaɗin? Sharaɗin shine waɗannan bayin Allah wanda suke kan tafarkin Allah akan gaskiya, sharaɗin Allah maɗaukakin sarki ya ta taimakon su, yana tallafa musu, yana nan ila qiyamis sa'a, sai an yi tashin kiyama. Me ake nufi da qiyamus sa'a a nan? Shine kusa da tashin kiyama, dan ba za a yi tashin kiyama mutanen ƙwarai na nan ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya gayi cewa, hadisi yana Sahihu Muslim, cewa akwai wani iska wanda Allah zai sako, wanda duk wani wanda yake mai imani sai ya mamaye ransu, duk in mumini ya shaƙe shi to barin duniya yake. To da haka abin da duk ya kusa da abu, malamai na bashi hukuncin shi. Sukan ce duk abin da ya kusa da abu to za a bashi hukuncin shi. To da yake mumine suna na har kusa da tashin kiyama, to sai a ce ila qiyamis sa'a kenan. الثانية عشرة، مسألة تقوم شابي، ما فيه من الآيات العظيمة، abin da ya zo cikin wannan hadisi na ayoyi wanda suke masu girma. Minha, daga cikin ayoyi akwai ikhbaruhu, labarin da annabi ya bayar, bi anna Allah zawa lahul mashariq wal magharib, Allah ya haɗo mishi gabacin duniya da yammacinta. Wa akhbara bi ma'ana zalika, kuma annabi ya ba da labarin mi yake nuhi da cewa Allah ya matso mai gabas da yamma, shine mulkin al'umma shi zai kai gabas da yamma kenan. Wa akhbara bi ma'ana zalika kenan. Fa waqa'a, kuma abun ya zo ya abku, kama akhbara, kamar yadda annabi ya ba da labari alaihi salatu wassalam, da ya nuna cewa al'ummar shi mulkin da zai kai gabas zai kai yamma, haka lamarin ya faru. Shi za ga har yanzu ɗin nan musulunci a gabacin duniya da yammacin duniya ya ƙarfi, bi khilafil janub wa shimal, sabanin kudu da arewa. Wa ikhbaruhu, da kuma labarin da annabi ya bayar, bi annahu u'tiya al-kanzain, cewa an bashi waɗannan taskoki guda biyu na Kisra da Kaisar, Farisawa da Rumawa kenan. Wa ikhbaruhu, da kuma labarin da ya bayar, bi ijabati da'watihi li ummatihi fil ithnatayn, da kuma cewa Allah ya karɓa mishi addu'a biyu waɗanda ya yi ma al'ummar shi, kamar yadda ya gabata a cikin hadisin nan. Wa ikhbaruhu, da kuma labarin da annabi ya bayar, bi annahu muni'a thalitha, cewa an hana shi addu'a din ta uku, ababe uku ya roƙa, aka ba shi biyu, aka ce ɗayan ba za a baka ba, aka hana shi ɗayan. To kuma abin da ya gai na cewa biyu ɗin an karɓa, har yanzu yadda ya gai ne haka ke faruwa. Ɗayan kuma da aka hana mai, abin da aka gaya mai ɗin bai saba ba da yanayin da ake rayuwa ciki har yanzu. Wanda waɗannan duk suna daga cikin abubuwan da ke ƙara maka gamsuwa da cewa annabi ne daga Allah madaukakin sarki.
Wa ikhbaruhu bi wuqu'i sayf, kuma annabi ya ba da labarin cewa takobi za ta zo ta abku cikin wannan al'umma, wato za a fara zare ma juna takobi a rinka yakar juna, kuma abun ya faru yadda ya gai. Wa annahu la yurfa'u idza waqa'a, da kuma cewa ba za a ɗauke takobi ba idan ya faɗo, bi ma'ana da zaran musulmai sun fara kashe juna, to wannan fitinar ba za a wayi gari a ce ta ƙare gaba ɗaya ba. Kuma haka abun yake yadda ya gai. Daga lokacin da aka kashe Uthman radiyallahu anhu zuwa yau, ba a taɓa samun zaman da za a ce duk duniya ko ina musulmai na zaune lahiya ba. Wa ikhbaruhu, da kuma labarin da annabi ya bayar bi ihlaki ba'dihim ba'dan, cewa wannan al'umma sashen su ne zai rinka halaka sashe, wa sabi ba'dihim ba'da, da kuma cewa sauransu za su rinka kama saura a matsayin ribar yaki. Wa khawfuhu, da jin tsoron da annabi ya ji wa al'ummar shi, min al-a'immatil mudillina, daga jagorori wanda suke batattu. Al-a'immatul mudillun, malamai sukan ce shine ko dai jagorori a addini da kuma jagorori a duniya. In ka ƙara yulwanta abun, za ka iya cewa jagorori guda uku ne. Akwai jagorori na mulki, shine shugabanni masu jagorancin siyasar duniya ko siyasar ƙasashe. Na biyu, akwai jagorori na ilimi, su ne masu malanta, malamai. Na uku, akwai al'ubbad, masu ibada, wanda su za ka kamar waɗansu jagorori ne cikin al'umma don mutane na kwaikwayo da su. To cikin uku ɗin nan, duk wanda ya lalace sai ya halaka jama'a. Idan shugaba ne aka samu da mugunyar aƙida, to za ga zai ta yada wannan aƙidar tashi, tunda komai yana da mulki, ba mai gitta mai wajen yada aƙidar shi. To haka idan malami ya lalace, in ya zama to batacce, za ga zai yi ta yada wannan mugunyar aƙida. Ko duk inda malami ya halaka, to sai kaga akwai jama'a tare da shi. To haka al'ubbad, haka masu yawan ibada, za ga al'awam, gama garin mutane, suna zahirin ruɗuwa da alamun ibada ga mutum. Yanzu da za a wayi gari wani zai shigo masallaci tun magariba ya yi ta nafila, a yi sallar isha'i da shi, bai ce ma kowa ƙala ba, a yi da sallah, a watsi a bar shi a masallaci ya ta tilawa, da asuba a zuwa isko shi yana sallah da nafila da zikiri, ya zauna a masallaci haka ya ini ya kwana 3 ba abin da yake sai ibada. Ran na uku ya ce, jama'a, ina da saƙo da zan isarwa, ni ɗin nan da kuke gani na yi maholki. Ya ce ya yi maholki, ya ga annabi alaihi salatu wassalam ya ba shi wani saƙo. Da yawa sai sun rudu da shi. Me za su kallo? Ai wannan damun wali, ai wannan da ka gan shi ka ga wali, ai wannan ai dole ma ya ga annabi a mulki. An fahimci wannan? To shine musibar. Jahilai suna zahir ruɗuwa da alamu na zahiri ba tare da jarraba mutum ba. Shi a salaf suke cewa kukan ɗan bid'a kada ya ruɗe ka. Yanzu akwai wanda da ya ji kana huɗu ba ka hushe da kuka, ya ce Allahu akbar, ka ji mumini. Ce wannan ina ganin sahabiyun ta akhara zamanu, wannan kawai sahabi ne da ya shinkira, saboda mai kukan da ya kana yi a wajen su ƙarshen imani kenan. Bai san da mutum yana yi kuka kan ƙarya ba. Waja'u abahum isha'an yabku. Ɗan uwa Annabi Yusuf da suka shuka abin da suka shuka mara kyau, suka dawo suka hushe da kuka, suka ce ai kura ce ko kirkeci ne ya canja Annabi Yusuf. Kuka kuma suka yi. Shi yasa salaf suke cewa da kukan ɗan bid'a da khushu'in shi, za ga ɗan bid'a yana son nuna khushu'i na tsuwa, ga mutum suku kamar kaza wanda ke da kwatu. Me kuke ce ma wannan ciwo a nan na kaji? A ɗan killau. To kamar haka za ga mutum sukukukukuku, sai kai tsammanin imanin ne cike, ashe katon zindiki ne, katon zindiki ne. In ma kuka zo gaisuwa ga yana ta wani tawadu'i, yana wani yawan murmushi, shi ƙarshen imani ne. To duk wannan kare ruɗe ka, auna shi yana tahiya kan kitabu sunna, to shi ne magana. Baya kan kitabu sunna, kawai rudanin banza ne. Imamu Shafi'i yake ce ma mutane, ya ce da za ku ga mutum na tashi sama yana hiro ko yana tahiya kan ruwa, ya ce kada ya ruɗe ku, ku auna shi da Ƙur'ani da sunna. An fahimci wannan? Ba lalle ba ne ya zama to karama ce, zai zama ta kawai ɗan damfara ne, siddabaru ce yake mutane, yana ruɗe su, yana cutar su. A siffofin khawarij annabi ya ga sahabbai yake ce ma Yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihim. Ɗayan ku in yaga sallar shi, in yaga sallar ba khawarije, zai rena tashi sallar. To da haka sai kaga in an samu mutum mai alamun yawan ibada, sai ga mutane na zahir ruɗuwa da shi. Yanzu wannan da ake kira malamai masu kama ɗaki suna tsubbo, da da wannan da suka rudu mutane. Kaga mutum da dogon carbi da kinkime mai rawani da riga guda uku ko guda huɗu, sai yana cewa malam, yana gyaran murya, shi kuma yana jan tarbi, kana jin wani kwas kwas, duk barazana ce, ba gaskiya ba ne. Wa ikhbaruhu bi zuhuri almutanabbi'ina fi hadhihi al-umma, da kuma labarin da annabi ya bayar na cewa masu da'awar annabta za su bayyana. Wa ikhbaruhu bi baqa'i at-ta'ifati al-mansura, da kuma labarin da ya bayar cewa za a samu wannan jama'ar da Allah ke taimaka ma za ta tabbata. Wa kullu hadha waqa'a kama akhbara. Duk wannan da muka karanto ya faru yadda dai annabi ya ba da labari alaihi salatu wassalam. Ma anna kulla wahidatin minha, tare da cewa kowane ɗaya daga cikin waɗannan ab'ad, yana daga cikin mafi nisan ma ya kunu min al'uqul, yana daga cikin abubuwan da suke da nisan faruwa a hankali. Kowane ɗaya yanzu duk wanda ba annabi ba in ya tashi ce mashi mutane nan zuwa gobe kaza zai faru, baya da tabbas, shi da kan cikin ɗarɗar zai kwana. To amma a ce a hadisi ɗaya annabi ya jero duk waɗannan ababe alaihi salatu wassalam, kuma dukkansu suka zo suka faru, to wannan kaɗai ya isa ya saka yadda da shi. Shi yasa wani daga cikin ahadul kitab, ko ba nasare ko ba yahude, ya zo ya saka Ibn Qayyim gaba, ya ce mishi me dalilin da ke nuna annabtar annabi alaihi salatu wassalam gaskiya ce? Ibn Qayyim ya ce mishi ababe da yawa, ya ce amma zan baka misali guda. Daga lokacin da ya ce shi annabi ne, ake saukar mai da wahayi har ya bar Makka ya dawo Madina, ya ce kullum addinin shi gaba yake ci, kuma har ya rasu a tarihin shi ba a samu abin kumya gare shi ba. Bayan ya rasu mabiyan shi Abubakar, Umar, Usman, Ali suka ta yada addinin shi har zuwa yau bai kumyata ba, har zuwa yau addinin shi na ci gaba. Ya ce abin da a ka'idar Allah, duk wanda ya laɓe da sunan shi kuma ya zamanto ba na Allah ba ne, to sai ya kunyata shi. To tun da kaga shi nashi ci gaba kawai ake samu, babu haɗuwa, wannan kadai ya isa nuna maka cewa annabi ne daga Allah. Ya ce mai Ibn al-Qayyim kai gaskiya. An fahimci wannan. الثالثة عشرة مسألة تشاؤه حصر الخوف. Annabi ya taskance, ya tsuke jin tsoron da yake ma al'ummar shi, ala ummati, ya ka al'ummar shi, min al'immatil mudillina, akan jagorori masu batar da mutane. Dan duk wata banna da ta bayyana cikin al'umma, sai kaga ɗaya daga cikin mutanen nan uku suka yi goyon bayanta, ko dai shugabanni masu mulki, ko malamai malalata daga cikinsu, ko kuma lalataccen mai ibada. Duk wata bid'a ko sharri ko a aƙida ko a ɗabi'a ko a menene, sai kaga ya samu goyon baya daga ɗaya daga cikin waɗannan guda uku ne. Shi yasa annabi alaihi salatu wassalam ya ji ma al'umma shi tsoron batattu daga cikin waɗannan. الرابعة عشرة مسألة تقوم شاهدوا التنبيه على معنى عبادة الأوثان. A wannan babi akwai samun faɗakarwa akan me ake nuhi da bautar gumaka. Malam yana so ya ce bautar gumaka ba lalle ba ne ya zamanto an sassaƙa icce ne aka maida shi gumki aka bauta mai, ko ya zamanto an bauta ma rana, ko ya zamanto abin da ya kama da wannan. La, bautar gumaka tana da hwaɗi, za ta iya yiwuwa da yi ma wani biyayya a wajen ya halatta haram da halatta haram da haramta halal, ko kuma abin da ya kama da wannan. Wannan duka yana shiga cikin babi na ibadatu al-awsan, wanda wannan shine ƙarshen wannan babin. A nan ya kamata mu kwana insha Allah ta'ala. A darasin gobe sai mu tashi babu ma ja'a fi sihri. Hada wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi.